Yanzu nan muke samun labarin sojojin ƙasar Najeriya a cikin garin Borno sun yi nasarar kama 'yan ƙungiyar ISWAP, ma'ana ƙungiyar Boko Haram. A cikin waɗannan mutane da aka kama 'yan Boko Haram, an samu nasarar kamawa da wani bature ɗan ƙasar China. Wannan bature ɗan ƙasar China, wasu mutane suna zargin ɗan ƙungiyar ISWAP ne wanda yake koyarwa ɗan Boko Haram da ake amfani da jirgin matuki da kuma ragowar makamai. Wasu kuma suna cewa a'a, wannan mutumin mai haƙar ma'adanai ne a cikin garin Borno. To amma sai dai ra'ayin da ya bambanta guda biyu ya sa mutane sun yi tunani kala biyu. Wasu suna cewa matuƙar wannan mutum ɗan Boko Haram ne, ta tabbata har da sa hannun ƙasashen waje aka dawo da matsalar Boko Haram a cikin garin Borno. Wasu kuma suna cewa idan wannan mutumin mai yin mining ne, ma'ana mai haƙan ma'adanai a cikin garin Borno, ta tabbata saboda haƙan ma'adanai a cikin garin Borno aka dawo da matsalar Boko Haram. A yanzu haka sojoji sun mika wannan bature hannun 'yan sandan DSS domin ƙarin bincike akan sa, su tabbatar da menene ya kawo shi cikin mayaƙan Boko Haram. Shi menene ra'ayinku akan wannan mutumi da aka kama? A ƙarshen wannan bidiyo akwai bidiyon wannan mutumi da aka yi wanda ba zai yi shi a cikin wannan bidiyon ba, amma na sashi a cikin YouTube ɗina mai suna CP on Top TV. Za ku iya zuwa ku duba wannan YouTube domin ganin yadda aka kaya da wannan bature. Allah ya zauna da ƙasar mu lafiya, ya zauna da arewacin Najeriya lafiya.
Wato wannan bidiyo na san dai al'umma da dama sun gane shi jiya, wasu kuma ba su fahimci ko menene yake faruwa a cikin wannan bidiyon ba. Wato wani tonon asiri ne shugaban ƙasar Faransa da kuma Prime Minister na Ingila da kuma wani babban jami'in gwamnati shi ma daga ƙasar Germany. Wato sun zauna ne suna wani meeting tsakaninsu su ukun nan akan abubuwa da ina ga wanda suka shafi Ukraine ne. Sannan kawai kwatsam sai 'yan jarida suka shigo, kamar yadda kuke gani. Za ku ga suna ɗaukar wani abu suna ɓoyewa. To wannan abun shine ana zargin an zo an same su ne suna amfani da wato wannan hodar wadda sunanta yake farawa da C. Kamar da yadda kuke gani, in kun lura za ka ga sun ɗauki abin suna ɓoyewa gabaki ɗaya. Ku duba da musamman in ka duba fuskar Emmanuel Macron, za ka fahimci cewa eh, lalle akwai wani abu da yake ɓoyewa. To wannan da ina ga hodar nan ce aka same su suna amfani da ita. Wai waɗannan su ne suke su ne wai a matsayin abin nan, wai shugabanni na duniya. Allah ya sauke. Kun san ku in dai a haka za a yi tafiya, su za a ci gaba da biye ma. Allah dai ya ba mu zaman lafiya a duniya gabaki ɗaya.
To, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A yau ne ina zaune kwatsam kawai sai na ga abin da ya firgita ni. To, abokin sana'a mu dai Adam A Zango, Allah ya jarabce shi da hatsari a hanyar Kano. So muna kira ga 'yan uwa da masoya baki ɗaya da Allah mu sa shi a cikin addu'a. Ubangiji Allah ya tada kafaɗa, Allah kuma ya sa hatsarin da ya zame mashi kafara. So shi yasa 'yan uwa ake so a koda yaushe a ringa addu'an za a fita da wasu abubuwa. To muna da yaƙinin addu'an da yi ma shi yasa Allah ya kawo mai sauƙin abin. Wato addu'a mai kenan, mu daina wasa da azakar a wuraren da muke harkoki da wuraren fitanmu da yawonmu da me da sauransu. In za mu fita daga gida mu azkar, kamar yadda aka manzo Allah ya yi bayani, da la'asar ma in yayi azkar, in za a kwanta mai azkar. To Adam A Zango mai gida, muna ma addu'a Ubangiji Allah ya tada ka faɗa. Sannan kuma mun ji labarin MD Ali Nuhu, Sarki Ali Nuhu, shi ya ɗauki nauyin ɗawainiyan komai da komai. Shi ma mu sashi addu'a, Allah ya saka mishi da alkhairi. Wato kun ga da soyayya tsakanin su tun da har yanzu. Wannan abu ya burge ni. Allah Ubangiji ya tada kafaɗa, Allah ya sa kafara ne, Allah ya ji kan iyayenmu da wanda suka riga mu zuwa gidan gaskiya, namu tazo Allah ya sa mu cika da imani. Mai magana Ambassador Zahardin Idris Bamalli, sarkin wakan Sarkin Zazzau. Fata za mu wani lafiya.